Domin ba wannan ƙashin da jijiya ba sa gushewa har sai in mutumin ne ya mutu. Shi ko nama da jini da kitse da gashi an samar da su ne daga maniyyi na mace, domin su suna jirkita idan wasu aibi suka same su. Allahu a'lam. Kuma za a iya abu dukkan waɗannan hanyoyin ana nufin da a sami ɗa namiji, sai Allah ya ba da ‘ya ta mace. Ya an nufin a sami ‘ya ta mace, sai Allah subhanahu wataala ya ba da ɗa namiji. Ko kuma ma ɗan zai iya kasancewa baya kama da baban shi, baya kama da maman shi. Ko maniyin namijin ya yi yawa, ko maniyin na macen ya yi yawa, zai iya zama ɗan ɗan baya kama da baban, baya kama da maman. Domin wata jijiya daga cikin 'yan dangin za ta iya ta ɗan harbi ɗan ɗan, kuma ba da damar ya ce wa ɗan ɗan shi ba ne. Kuma ɗan ɗan zai iya kasancewa baya kama da baban shi, baya kama da maman shi. So wannan mutumin, kamar yadda ya faru ta rana zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo gujin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, matata ce ta haifar min ɗan baƙi. Sai ma'aiki sa ya sanne ce, hallaka min ibilin, ma'ana shin kana da raƙumi? Sannan mutum ya ce eh. Sai ma'aiki sa alaihi salam ya ce mishi, shin wata kala ce? Sannan mutum ya ce ja ce. Sannan mutum ya ce ja ce. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, shin akwai duga-dugan ash? Sannan mutum ya ce eh. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi aka ya faru? Sannan mutum ya ce, ai kila ta jijiya ce daga cikin dabbobin ɗan halbe ta. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wata hikima ya ce, ai kai ma ɗan ɗanka kila ta jijiya ce daga cikin dangin, kai ma ɗan ɗanka ta ɗan halbe shi. Sannan mutum ya yarda ya karɓe shi a maimakon ɗan ɗan shi. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, ya zo cikin Bulugul Marami a babun li'an. A game da cewa yaushe ne Allah subhanahu wa ta'ala yake fitar da suran zanen jikin ɗan adam. Shin a 40 ta farko ce, ko a 40 ta biyu, ko a 40 ta uku? Imamu Ɗabarani ya yi magana mai tsawo a ƙarƙashin wannan ayan Suratul Hajj cikin tafsirinsa. قال تعالى: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. Wayansu malaman suka ce a'a, 40 ta farko ce, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, inna khalaqnal insana min nutfatin, ma'ana ai lallai mu mun halicci mutum ne da gamani da wani. Malaman suka ce a'a fa, 40 ta biyu ce, kamar da zo cikin hadisin Huzaifatu bin Usaid. Wasu malaman suka ce a'a, 40 ta uku ne, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin. Bayan kwana 120, wata 4 kenan, sai a umarci mala'ika da ya hura masa rai cikin kwanaki 10. Da aka tambaye Sa'id bin Musayyib, me yasa aka ƙara kwana 10? Sai ya ce, mafofi ruh, ma'ana ai za a hura masa rai ne. Sai ya sa shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci iddan mace a cikin Suratul Baqara, arba'ata ashhurun ashara, ma'ana wata 4 da kwana 10, a tabbatar da babu alamar motsin ciki a tattare da ita. To bayan an umarci mala'ika da ya hura masa rai, sai a rubuta ayyukansa kaf daga fitowarsa har zuwa mutuwarsa, sai a nannaɗe ta, ba za a toye komai ba kuma ba za a ƙara ba.
Abdullahi bin Amr bin As ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba zai taɓa samun wani abu a duniya sai dai dama in canza ma wannan abun gaban sa ne. Wata rana wani sahabi da ya ji irin wannan hadisin cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta masu arziki da marasa arziki, kuma ya rubuta 'yan wuta da ɗan aljanna. Sannan sahabin ya zo gudun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ya Rasulullahi, kai mu bar aiki tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta 'yan aljanna da 'yan wuta, ya rubuta masu arziki da marasa arziki. To kai mu zo na mu jira abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, a'a, i'malu kullum yassara lima khuliqa lahu, ma'ana fi aiki, lalle kowanne ɗayan ku an sauwaƙe mishi aikin da aka halicce shi domin sa. Domin kafiri za ka ga yana ta aikin kafirci ba tare da ya ga wahala ba, za a sauwaƙe mishi. Shi kuma ɗan aljanna shi ma za a sauwaƙe mishi aikin ɗan aljanna zai ta yi ba tare da ya ga wahalar shi ba. Tunda dama an halicce shi domin sa domin aikin ɗan aljanna, kuma ɗan wuta an halicce shi ne domin aikin ɗan wuta. Da ce shi musulmi yanzu za a ce ya aiki irin a wuta, ko za a cika mishi kuɗi da botiki ne, shi dai ba zai fa iya ba, ya ga wahalar shi. Amma shi ma kafiri da za a ce aiki irin aikin ɗan aljanna, zai ga shi ma ya ga wahalar shi, ba kwana ɗaya ba kwana biyu ba, za ka yi ta yi har ƙarshen rayuwanka. A sanyi ka ɗaukar ruwa, haka nan za ka yi alwala, ya kaɗa ba ma wata ba, kullum har ƙarshen rayuwanka kana yin sallah da alwala. Da fatan Allah ya sauwaƙe wani aikin mu 'yan aljanna, wanda mu aka halicce mu da aikin 'yan aljanna, Allah ya sauwaƙe mana aikin 'yan aljanna, tabbatar da mu zuwa ƙarshen rayuwa. Wallahi allazi la ilaha ghayruhu inna ahadakum ya'malu bi'amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab wa ya'malu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha wa inna ahadakum ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab wa ya'malu bi'amali ahli jannati fayadkhulaha. To anan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana rantsuwa, wallahi lazi, wallahi na rantse allazi wanda la ilaha babu wani ubangiji gairahu waninsa, inna ahadukum, lallai ɗayanku, ya amal bi amal ahalin jannati, yake aiki irin aikin an aljanna, hatta ma ya kunu baina wasu ya kasance tsakanin shi yana da tsakanin wuta illa zira'u, tsakanin aljanna illa zira'u, face zira'i, facebook da kitab sai littafin ya gaya a gare shi, ya wadu ya amal ahalin nari, sai aiki irin aikin an wuta fayar kula kai sai shige ta. Wa inna ahadukum, lalle kowane ɗan ya amal bi amal ahalin nari, yana aiki irin aikin ɗan wuta, hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'u, sai ya kasance tsakanin wuta da tsakanin shi face zira'i, sai zuƙa da ita kai sai littafi da gaya a gare shi, ya amal bi amal ahalin jannati, ya aiki irin aiki an aljanna fayar kula kai sai ya shige ta. Fa inna ahadukum, lallai ɗayanku, ya amal bi amal ahalin nar, yana aiki irin aikin an wuta, ta ma ya kunu har sai ya kasance bainahu tsakanin shi a baina da tsakanin wuta illa zuwa face zira'i, fa zuƙa ne kitab ko sai littafi ya ga a gare shi, wai amal bi amal ahalin jannati, sai aiki irin aiki an aljanna fai da kula ko sai ya shiga ita aljanna. To anan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana rantsuwa domin ya nuna mana cewa ƙarshen rayuwar mutum ne take nuna cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, ko kuma shi ɗan aljanna ne ko ba ɗan aljanna ne. Saboda haka ita fa shiga aljannan nan ba dan aiki domin ta bane, a da rahaman Ubangiji ne kawai. Saboda haka ya ku jama'a mu bauta ma Allah domin sa ba dan aljannan sa ba. Sakamakon Ubangiji da ƙuwansa al'amarin da suke gudana bi mashiyatillah tun fil azal. To da yawa ma fasiki mai ɓarna ko kuma ma kafiri duk tsoron rayuwarsa ɓarna yake yi, gab da mutuwarsa sai Allah ya jefa imani a cikin zuciyarsa, Sai ya furta kalmar shahada, sai ya mutu ya kasance shi ɗan aljanna ne. Kamar yadda ya faru a wani asibiti, da musulmi da kafiri dukansu suna gadon asibiti, dukansu suna hango mutuwa. Musulman nan ɗan uwan shi suka zo suna ta mishi ya furta kalmar shahada, ya furta la ilaha illallah. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, lallai idan kalmar mutum ta kasance ƙarshen rayuwar ta kasance na la ilaha illallah, shi ɗan aljanna ne. Suka zo ma ƴan uwansu suna ta ce mishi ya ce, sai wannan ya kasa cewa ƙila yan Allah laifi ne, Allah ya kasa buɗe bakin ya furta. Shi kuma wannan kafirin babu kowa a tare da shi. Kafirin nan ya ji ana ce wannan ya furta ya kasa, kawai kafirin nan kawai shi ya furta. Yana furtawa a take a nan ya mutu, ya kasance ɗan aljanna. Shi kuma musulmin nan da ya kasa. Kamar yadda ya faru da wani mutum shi ma ɗan a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, daga cikin Bani Abdul Ashal, ya kasance yana ƙin musulunci, yana cin mutunci musulunci da musulmai. Wata rana aka ce za a je yaƙin Uhudu. Inda aka fito yaƙin Uhudu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa imani a cikin zuciyarsa. Sai wannan mutumin ya je bayan musulmi, ya musulmi, ya musulmai. Da yayin da aka gwabza yaƙi, aka gwabza yaƙi, ana tattara gawawwaki da shaidai, an ga bai ƙarasa mutuwa ba. Sai aka ce mishi, ya Usaini, me kawo ka nan? Shin ka biyo mutanenka ne ko kana kwaɗayin ka shiga musulunci ne? Ya ni gaskiya na furta kalmar shahada, na musulunta, yanzu zan mutu. Idan kuka koma, ku gaishe mun da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya mutu a nan, ya kasance shahidi dan aljanna. Idan muka koma cikin Sahihul Bukhari, za mu ji hadisin Sahal bin Sa'ad, wanda ya ce wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi tare da sahabbansa. Su wanda cikin jaruman yaƙi da cikin musulmai ya afka makafirai, yana kakkashe su, yana kai su ƙasa, yana kashe su, yana kai su ƙasa. Ya sabai kai suka kwazanta, suka girman shi da ƙarfinsa, suka kwazanta shi a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, huwa min ahlin nar, ma'ana ai shi dan wuta ne. To suka shigo suna mamaki, mutumin nan da aka ci gaba da yaƙi, ya ci gaba da kashe kafirai, yana kakkashe su, yana kai su ƙasa. Sahabbai suka gudu gudun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da gudu suka ce, ya manzan Allah, kafin mutumin nan tan ya ci gaba da kai kafirai ƙasa yana kakkashe su. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce musu, huwa min ahlin nar, ana shi fa dai ɗan wuta ne. Sai wani sahabi ya ce bari ya ƙura wannan ido ya ga mece ce za zai faru da shi ta kasance ƙarshen rayuwar shi. Yana cikin kallo sai ga wani kafiri ya sa wannan mutumin ya ɗan sare shi, sai ya ji zafi, bai haƙura ba, ya kasa haƙuri. Daga kan shi ya furta kalmar ridda, ya kashe kanshi da kanshi. Suka kawo gujin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce, suka zuɓuna, suka haka, suka ce, ya Rasulullahi, kai gaskiya, mun yadda kai manzon Allah ne, wannan fa mutumin da kace shi dan wuta ne ya tabbata gashi nan ya ɗaga kanshi, ya furta kalmar ridda, ya kashe kanshi da kanshi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna rajula ya'mal bi amal ahli jannati fi ma yabdu lin nas wa min ahli an-nar, wa inna rajula ya'mal bi amal ahli an-nar fi ma yabdu lin nas wa min ahli janna. Ma'ana, da yawa mutum yana aiki irin aiki ɗan aljanna a idan mutane, amma kuma shi ɗan wuta ne. Da yawa kafiri, da yawa mutum mai aiki irin aiki ɗan wuta a idan mutane, amma kuma shi ɗan aljanna ne. Wanda ya faru a tarihin wayansu mutane na Bani Isra'ila, akwai mai yawan bautan Allah da kuma wanda ya shahara da fasikanci. Sai wata rana mai bautan Allah ne ya ce, kai, bari dai ya je kogon dutse idan ya ci gaba da bautan Allah shi. Sai suka yi bankwana, sai ya ce ido. Sai wannan mai bautan Allah ya je kogon dutse domin ya ci gaba da bautan Allah. Idan ya bauta ma Allah, ya bauta ma Allah, Idan sai ya tuna da wannan mutumin, sai ya ce Allah sarki, wannan mutum yana cikin duniya yana shan daɗin shi, ni kuma ina nan. Sai kuma ma idan fasikin ne ya sha fasikancin shi, sai ya ce Allah sarki, kuma wace ya kwata yana kwatan Allah shi ba wai shi da fasikancin shi ba, kuma bai daina, yana da cewa wai shi ya kwata da fasikancin shi. Kullum haka suke, idan wannan ya gama fasikanci ya tuna wannan, idan wannan ya gama bautan Allah ya tuna wannan. Su wani ya bautan Allah bai je kai idan shi ma fito idan duniya dan sha shi ma ya fasikancin ya koma ci gaba da bautan Allah ya sha daɗin shi. Kuma wannan fasikancin ya nemi gafaran Ubangiji, ya ce shi bari ya biyo wancan su haɗu su ci gaba da bautan Allah. Suna cikin tafiya, wannan yana shirin saukowa daga dutse, wani yana shirin zai hau, sai tsawa ta faɗo musu suka mutu a tare. Wani goyon aka ce a'a, dutse ne ya tarwatso musu suka mutu a tare. Wannan fasikin ya zama ɗan aljanna, shi kuma wannan mai bautan Allah ya zama ɗan wuta, domin shi yana tuna ya zo ya fasikanci, shi ko fasikin shi yana tuna ya zo ya musulunta ne da yana bautan Allah. Rawul Bukhari wa Muslim. Da fatan Allah ya sa mu khatimatul sa'ada. Amin summa amin. Rawahu Bukhari wa Muslim. Bukhari ya rawaito wannan hadisi a babun fil bada'il khalq. Muslim ya rawaito wannan hadisi a babul qadar. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi a babun hasi an muhasaba. Fatan to a nan za mu tsaya a wannan hadisi, da fatan Allah ya kara mana fahimta da ganewa. Allah ka ba mu lafiya, ka yi da ƙasar mu. Sallu ala nabiyyi musakal karim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. لا إله محمد.